Jama'a, assalamu alaikum. Har kullum dai sunana Muhammad Falala Adam. Yau za mu yi muku shiri akan mu nuna muku yadda za ku yi scanning akan kwamfuta, sa'annan ka yi printing ɗinta. Allah kar ku manta ku danna mana alamar subscribe idan wannan zuwan shi ne zuwanka na farko. Ka danna mana subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryen mu. To, mu fara aikin. Za ka zo ka buɗe printer ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗe, ka saka faifan, sai ka je can Windows, sai ka taɓa scanner ɗinka da kake da shi a jikin kwamfutan kenan. Bayan ka taɓa shi, zai searching, yana searching ne, gashi nan ya buɗe. Sai ka je nan paper, ka sa A4, ka zo ka danna start scanning. Za ku ga gashi nan yana ainihin wato yi mana scanning ɗin kenan. Allah kar ku manta ku dinga danna mana alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ni ne naku har kullum Muhammad Falalu Adam, mai Nasirim Hausa Tech kenan. To, gashi ya gama mana scanning. To, page ɗin guda biyu ne za mu yi scanning. Sai ka ƙara dawowa baya, ka ƙara plusing, plusing kenan za ka yi. Idan ka yi plusing, sai ka zo ka ainihin wato juya paper naka, ka sa the second one ɗin. Allah kar ku manta da danna mana alamar subscribe a Nasirim Hausa Tech. To, gashi nan mun juya paper, sai ka zo kan plus ɗin nan dai, gashi nan alamar plus, sai ka taɓa shi, sai ka ƙara scanning. Nan muna nuna muku yadda za ka yi scanning in document sun kai 20 ko 30 ko 40 haka, za ka dinga plus, sai ka yi saving ɗinsu da suna guda ɗaya. Allah kar ku manta ku dinga bibiyan mu a Nasirim Hausa Tech, kuna samun ƙayatattun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. To, gashi nan yana kan scanning ne. Yawwa, to gashi ya gama. Ya ka zo ka taɓa inda editing ɗin da za ka yi, ka ɗan haurar da shi, ka sassaita shi yadda kake so. Nan wurin lambobin da kuka yana ƙaruwa, shi kuma ana ƙara mashi baƙi ne yayi dark, saman nan kuma ana ƙara mai haske yayi haske kenan, light. Sai ka zo ka yi saving. Duka bayan ka taɓa kowanne ka yi mishi haka, sai ka zo ka danna alamar save ɗin nan, gashi nan. Ka yi saving ɗinta. Dan Allah kar ku manta da danna mana alamar subscribe. To, gashi nan zai saving, sai ka bashi suna, ka zaɓi desktop, sai ka sa sunan da kake so ya kasance. To, gashi nan na rubuta suna, na saving kenan. To, gashi na kammala saving. To, ya za mu yi mai printing kenan? Za ka zo kan document ɗin da ka yi abin nan ɗinka. Ka zo ka jona printer. Bayan ka jona cable, sai ka je jikin printer shi ma ka jona cable, kawai sai ka tura printing. Shikenan, ka gama. Da Allah kar ku manta da danna mana alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shirin. Wannan shine darasi kusan in ce na farko ko kusan na biyu. Za mu dinga sake muku shi insha Allah. Abubuwa da yawa, duk wani abin da ya shafi aikin cafe za mu dinga karantar da ku yadda za ku dinga yin abubuwa game da aikin cafe. Dan Allah kar ku manta ku dinga danna mana alamar subscribe domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Wannan darasi za mu yi ta ne irin bai wuce na ainihin wato minti 4 ba zuwa 5. Akwai abin da nake ɗan ainihin wato gyaggyarawa ne. Bayan duk ka gama wannan editing ɗin, ka gama duk abin da za ka yi, kawai za ka zo ka danna ainihin wato Control P ake danna idan za a yi printing a kowace kwamfuta. Idan ka danna Control P, zai nuno maka option na printer, sai ka zaɓi printing da kake so, sai ka je ka jira kan printer naka kenan. Bayan ka riga ka jajjona komai da komai, za ku ga abun kaman ƙarya ta fito maka da paper, sai ka duba ka ga yanayin aikin da ta yi.
Allah kar ku manta ku dinga danna mana alamar subscribe. To faifan ya naɗe ne. Shi nan na duba, zan duba bayan shi in gani menene ya sa shi ya ƙi fita. Faifan ya maƙale ne, da Allah ku yi haƙuri. Faifan ne ya maƙale. To ga shi nan yanzu zan ɗan goggoge in ga menene ya sa. Yawwa, to insha Allahu yanzu na san zai fita. Da haka kun ga ya sake maƙalewa. To bari mu saka faifan a sama. Gani? Gashi nan ya fita ta baya ne. Yawwa, to kun ga abin da muka yi scanning ɗinta, gashi nan ta yi printing ɗinsu. Dan Allah kar ku manta ku dinga bibiyan mu a Fal'ash Nasrin Hausa Tech domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu, ko kuma za ku iya bibiyan mu a Fal'ash Media TV. Duka shi ma channel ɗinmu ne, amma wannan shi ne channel ɗin da muke koyar da technology. Dan Allah kar ku manta ku dinga bibiyan mu a Fal'ash Media TV ko Nasrin Hausa Tech. To gashi nan kun gani tana ta printing kenan. Mun gode, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Na gode, na gode, na gode, na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo na da saurare na, sunana Abubakar Sadiq, popularly known as Sadiq Ajebo. Ina son yi amfani da wannan dama ne in tallata muku sabon tashar mu mai albarka, wato Fal'ash Media TV, wadda muke karanta da darasussuka na kwamfuta a cikin. Idan kai subscribing wannan tasha kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, idan duk abin da muka sa da mun sa za ka ji ƙara a wayarka. Za ka ƙayatu kuma za ka ilmantu da ilimin kwamfuta. Sabida haka ni Abubakar Sadiq ina mai ba ma ɗaukacin mutanen duniya gaba ɗaya shawara da cewa kowa ya kwantar da hankalin shi. Yanzu ilimin kwamfuta ya zo gida. A YouTube ma za ka iya koya, ba dole sai ka je makaranta ba. Wanda yake da dama zuwa makaranta yana da dama, wanda bai da dama ya zo mu za mu karantar da shi a cikin gidan TV mu na Fal'ash Media TV. Na gode.